Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Dangin Mutuwa, wallafar Dr. Tima. Tana fitowa aka buɗe mata mota. Amjad ta hango tsaye a bakin ɓangaren su. Murmushi ta sakar masa. Rayyan ne ya ce, "Abbi, zan ba Ammi yawo." Dariya ya masa yana ɗaga musu hannu. Da haka suka fita daga gidan. Motar da suke ciki ne sai guda ɗaya da yake mara musu baya. A High Court motar su yayi parking. Da sauri ɗaya daga cikin bodyguard ɗinta ya zo yana buɗe mata ƙofa. Wani zazzafan hawaye ne ya fito daga cikin idanuwanta. Lokaci ɗaya ta ji ta tsani family members ɗin. Tunowa da ta yi an kashe mata iyayenta. Wani ƙarfin gwiwa ne ya zo mata. Nan ta ji tana son ɗaukar fansa. Tabbas yanzu ta dawo da zafinta. Kuma sai ta binciko wanda ya mata wannan sharrin da har ya sa aka dakatar da ita na wata 8. A hankali ta zira kafar ta ɗaya a waje. Ta ɗauki sama da minti 3 kafin ta sake zira ɗaya kafar, kafin daga bisani ta fito gaba ɗaya. Baristas ɗin da ke farfajiyar wajen suka juyo suna kallonta da mamaki. ‘Yan jarida da suka zo ɗaukar rahoto ne suka maido da akalar kyamarorinsu kanta. A take zukatan wasu daga ciki ya fara tsinkewa, inda wasu suka fara haɗa gumi, wasu kuma suna murna yau da Aima ta dawo aiki. Da gudu ‘yan jarida suka nufo ta, bodyguards ɗinta ne suka fara tattare ta. Wata daga cikin ‘yan jaridar mai suna Halima ta ce, "Barista Aima, me za ki iya cewa game da dawowarki aiki?" Kallonta ta ɗanyi, kana ta kau da kai gefe ta ɗauki Rayyan a hannunta, ta yi wucewarta ciki. Bodyguards ɗinta sai tare ta suke yi, Ilham na mara mata baya. Yau court ɗin ya cika bisa ga wani babban case ɗin da ake gabatarwa, kuma Aima ce za ta tsaya ma wanda ake zargi. Shiru kotun ta yi, kowa yana jiran ya ji mai Aima za ta faɗa. Kallon mai laifin ta yi tana faɗin, "Ya aka yi ka je gidan mamacin da daddare?" Yana karkarwa ya soma faɗin, "Kira na yayi wai na zo na kawo masa abinci." Kallonsa ta yi tana mai cewa, "Kotu na sauraron ka, ci gaba da magana, sai me ya faru?" "Abinci na masa order a restaurant. Daga nan na kai masa gida. Lokacin yana falo shi shi kaɗai. Kuma tun a lokacin na samu ransa a ɓace. Da na tambaye shi sai ya ce min kawai na tafi. Likitoci sun nuna cewa a cikin abin da ya ci ne gubar yake." Aima ta yi maganar tana kallon yadda jikinsa ke rawa. "Ba ni na kashe Alhaji Abbas ba." Ya yi maganar yana fashewa da kuka. "To waye ya kashe shi?" Ta faɗa a ɗan tsawace. "Objection, ya mai shari'a. Tana tusa ma wanda ake zargi magana ne a baki." Lauyan da ke kare shi ya faɗa. Alƙali ne ya ce, "Ki gyara harshenki." Jinjina kai ta yi tana mai ci gaba da tambayarsa, "Muna jiran amsa daga bakinka." Kuka yake yi kamar wanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Kafin ya buɗe baki, kansa a ƙasa ya soma faɗin, "Aliyu ne ya kashe shi, ba ni ba ne." Kotun ya ɗauki suruce-suruce kafin alƙali ya soma buga sanda alamun a yi shiru. Ɗib kake ji kowa ya yi tsit. Aima ce ta yi murmushi ta juyo ta sauke idanunta akan Aliyu, wanda tuni jikinsa ya ɗauki rawa. Saurayi ne wanda aƙalla zai kai shekaru 25 zuwa 6. Babu wanda ya masa magana, shi da kansa ya taso yana kuka ya soma faɗin, "Sharrin shaiɗan ne." Yana kukan ya nufo gurin Aima. Yanda babu wanda zai gane haka ta ja baya da sauri. Don ita kallo ɗaya ta yi masa ta gane ba mutumin kirki ba ne. Police ne ya saka shi a cikin gurin masu laifi. Kafin Aima ta taka zuwa gurinsa ta soma faɗin, "Me yasa ka kashe Alhaji Abbas?" "Sharrin shaiɗan ne, amma a taimaka a yi min sassauci." Ya faɗa hakan tare da fashewa da kuka. "Ka ba mu labarin abin da ya faru mana ko?" "Eh to, mun ɗan samu matsala ne da shi Alhaji Abbas ɗin. Akan ya bani bashin miliyan 5. Sai ya ce min yana son ya aurar da ‘yarsa ƙwalli ɗaya da yake da ita. Saboda haka na yi haƙuri bai da kuɗi. Abin ya bani haushi sosai. Hakan ya sa na shiga gidan da daddare. Lokacin Abdul ya kawo masa abinci. Sai muka haɗu a gidan. Na nuna masa idan ya faɗi gaskiya sai na kashe shi. Shi yasa bai yi magana ba. A gurin na karɓi abincin na zuba masa poison. Sai na ce ya kai masa ciki. Ni kuma na fita daga gidan." Ya ƙarashe maganar yana kuka. Jikin kowa a wurin sai da ya yi sanyi. Kenan yanzu babu wanda za a yarda da shi a duniya? Yanzu me ya ribar shi na yin kisan? Haka dai aka yi ta yin surutai kafin alƙali ya buga gudumarsa. Shiru kotun ta yi kafin alƙali ya ce, "Lauyar wanda ake zargi tana da magana ne?" Girgiza kai Aima ta yi ta ce, "Babu, ya mai shari'a." Gyaɗa kai yayi ya kuma cewa, "Shi lauyan wanda yake ƙara yana da abin faɗa?"
Tashi tsaye yayi ya sunkuyar da kai ya ce, "Babu ya mai shari'a." Rubuce-rubuce alƙali ya yi, ya ɗan yi shiru. Kowa yana sauraron ya ji hukuncin da za a yanke masa. Nan alƙali ya yanke hukunci daidai da laifin da ya na kisa, a bisa ɗaurin rai da rai. Cire gilas ɗin idanuwanta Aima ta yi, tana mai saurin share hawayen idanuwanta. Nan kotu ta ɗauki surutu. Shi kuma Aliyu 'yan sanda suka riƙe shi don kar ya gudu. Da haka alƙali ya buga gudumarsa sau uku ya tashi. Gaba ɗaya mutane suka mimmiƙe. Nan aka fara fita daga kotun. Jiki a sanye ta fito daga cikin kot ɗin. Tana fitowa suka haɗa idanu da Aliyu yana tsaye an saka masa ankwa. Ɗauke kai ta yi za ta wuce ta ji yana cewa, "Na gode sosai, Allah ya biya." Kallonsa ta yi tana faɗin, "Amin." Ta fara tafiya ta ji ya ce, "Don Allah ki taimaka, ina da yarinya ƙarama 'yar shekara 1 da wata 5, tana rigar Arɗo. Ki taimaka ki riƙe min ita har ki aurar da ita." Ya faɗi maganar cikin kuka. Daurewa ta yi don ita ma kukan take yi. Ta tsaya tana kallonsa ya ci gaba da faɗin, "Idan da hali kar ki ce mata ni ne mahaifinta, saboda ban dace da mahaifi ba kwata-kwata." Gyaɗa kai kawai ta yi tana nufar motar ta sauri. 'Yan jarida ne suka kewaye ta babu shiri. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai Allah Allah bodyguard ɗinta su iso domin kuka za ta fara. Bodyguard ɗinta suna can tsaye su da Ilham da Rayyan suna gadin su. Ganin fitowar Aima ya sa suka nufo ta da sauri. Lokacin ɗaya daga cikin 'yan jaridar na tambayar ta, "Me za ki iya cewa game da wannan shari'ar da aka gabatar a yau? Shin kina murnar hukuncin da aka yanke wa mai laifi? Wani jan kunne za ki wa masu irin laifinsa?" Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta kalle shi sannan ta ce, "Babu abin da zan iya cewa sai alhamdulillah. Sannan ta yaya zan yi murna bayan za a kashe mutum? Jan kunnen da zan yi musu shine su ji tsoron Allah." Tana cikin maganar ne Rayyan ya zo da gudu yana faɗin, "Ammi." Ɗaukarsa ta yi tana mai tafiya. Bodyguard ɗinta na kare ta. Da gudu ɗaya daga cikin ɗan jarida ya zo yana faɗin, "Barista Aima, kowa ya san baki da aure. Kuma ya aka ganki kina da yaro?" Babu shiri ta juyo tana kallon su. Har sai da ɗan jaridar ya ji kunyar tambayar da ya yi. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Na yi aure lokacin da aka dakatar da ni a aiki, watanni 8 ɗin da ya wuce." "To shi kuma yaron nan fa?" Murmushi Aima ta yi ta ce, "Ɗana ne, kuma bayan shi akwai mace." Da haka ta yi sauri ta shiga mota. Don Allah ya gani ta gaji da amsa waɗannan tambayoyin. Jan motar suka yi suna mai fita daga farfajiyar kotun. Jiyowa Ilham ta yi tana kallon Aima, wacce tuni ta faɗa duniyar tunani ta ce, "Anti Aima, me ya faru ne na ga duk yanayinki ya canja?" Kallon Ilham ɗin ta yi tana faɗin, "Babu, gajiya ne kawai." Kafin ta duba mazaunin driver tana cewa, "Rigar Arɗo za mu je." "Okay ma." Da haka ya ɗau hanyar ƙauyen Rigar Arɗo. Rayyan ya yi ta surutu har ya yi bacci kafin suka iso rigar. Har ƙofar mai gari suka isa kafin motar ta tsaya. Kowa yana jiran ya ga mamallakin motocin. Kallon direban ta yi tana faɗin, "Za mu iya fita." Da sauri ya fito ya zagayo ya buɗe mata ƙofa. A hankali ta janye Rayyan daga jikinta ta ɗora shi akan cinyar Ilham. Farkawa yana faɗin, "Ammi," sai kawai ya fashe da kuka. Ɗaukarsa ta yi ta fita daga motar. Mai gari yana kallon Samudawan ya tsure. Ba da umarni ya yi a yi musu iso. Ƙarasowa ta yi hannunta ɗauke da Rayyan sai faman zara ido yake. Gaishe da mutanen gurin ta yi don ta lura duk sun haife ta kafin ta soma zancen da ya kawo ta. "Baba, dama yarinyar Aliyu Baffa na zo ɗauka. Ya ce na ɗauke ta na riƙe masa ita har abada, saboda shi an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai ne yau a kotu." Bata gama rufe baki ba ta ji yana faɗin, "Yo ai ba sai kin ƙarasa ba 'yar nan, na yarda da ke 100%. Bara a kawo miki yarinyar, tana ciki tana ta kuka tunda mahaifinta ya fita." Kana ya dubi yaron da ke gefensa ya ce, "Kai Madu, ɗauko yarinyar Aliyu a cikin gida." Shiru Aima ta yi tana jin lokaci ɗaya son yarinyar ya shiga ranta. Ga tausayin yarinyar da ya kama ta. Ɗago kan da za ta yi idan ta ya sauka akan yarinyar. Fara ce sal, ga kamar ta da na mahaifinta ɗas a fuska. Bata mai gari yarinyar yayi wacce take ta zuba kuka. Duban Aima mai garin yayi yana faɗin, "Ga ta nan na baki, Allah ya taya ki riƙo." Ajiyar Rayyan ta yi ta karɓi yarinyar sannan ta ce, "Amin summa amin baba." Murmushi ya yi mata yana kallon yadda lokaci ɗaya yarinyar ta yi shiru a hannun Aima. Har sun tashi za su tafi mai gari ya ce, "'Yata, menene sunanki sannan daga ina kike?" "Baba, sunana Aima Hafiz Gandara. Ina zaune a cikin garin Yola ne, unguwar GRA Quarters." Ta ƙarashe maganar fuskar ta ɗauke da fara'a. "'Yar nan, tabbas ina jin labarin Gandara family akan mutuwar da ake yi. Allah Ubangiji ya kawo muku mafita. Ni ma ina taya ku addu'a sosai, kuma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Allah ya sa baba, na gode sosai. Sai na sake waiwayen ku. Da haka aka buɗe mota ta shiga. Ilham na ganin yarinya ta fara cewa, "Anti, a ina kika samo yarinyar nan? Kai, masha Allah, ga jiki bulbul abinta." Murmushi Aima ta yi tana faɗin, kamar yunwa ma take ji. Naga ta yi shiru sai ware idanuwa take yi. Buɗe handbag ɗinta Ilham ta yi tana faɗin, "Ai anti, kin san bana rabuwa da chocolate ko biscuit." Ta yi maganar tana cirowa ta bawa Aima. Karɓa ta yi tana mai ɓare chocolate ɗin ta bawa yarinyar. Ta karɓa ta saka a baki ta fara sha. Sai ta ɓata bakinta sosai da hannayenta. Kana ta ɗago kai tana kallon Aima. Murmushi Aima ta yi mata ta ce, "Akwai daɗi ko?" Dariya ta yi, ta goga hannunta a fuskar Aima. Rayyan da ke hannun bodyguard ne a gaban seat ya sakalo kansa ta baya yana kallon su. Ganin har an cinye chocolate ɗin ba a bashi ba, ga kuma ɓatawa ammansa fuska da aka yi ne ya saka shi fashewa da kuka. Da sauri Aima ta kai hannunta ta ɗauke shi. Da mamaki take cewa, "Menene ya faru, son?" Hannu ya kai yana jan gashin kan yarinyar. Kuka ita ma ta saka ta kama hannunsa. Jan hannun Rayyan ta yi da sauri tana faɗin, "Rayyan, me haka? Zaka cire mata gashi ne ko me?" Kuka ya saka yana faɗin, "Ammi, bana son ta ne." Ware ido ta yi tana kallonsa ta ce, "Me ta yi maka da baka son ta?" "Ammi, ni bana shan ta kawai." Ya faɗa yana ture ta tare da faɗawa kan cinyar Aima. Dariya yarinyar ta saka ta buɗe baki ta ce, "Riya." Ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi tsaye amma ta kasa. Kuka Rayyan ya saki ya sake kama gashin kanta yana ja yana faɗin, "Ki daina faɗan shunana." Ita ma yarinyar kuka ta saki tana gwarancinta tana faɗin, "Riya riya asho." Ita ma Aima ɗin ihu ta saka musu. Ba su kaɗai ba, har driver da bodyguard ɗinta da Ilham mai bidiyo sai da suka tsorata. Tsit suka yi kamar wanda ruwa ya cinye. Kallon su ta yi ranta a ɓace ta ce, "Idan na sake jin ɗaya daga cikinku ya yi magana sai na bulale shi." Tsit suka yi kamar wanda suka fara gane mai ta faɗa. Ɗaukar Rayyan ta yi ta saka shi a gefenta ta gurin ƙofa. Kana ta ɗauki yarinyar ta ajiye ta a ɗaya gefen, ita kuma tana tsakiyarsu. Ilham dai sai dariya take tana musu bidiyo. Da haka aka samu sukuni. A bakin ƙofa motarsu ya tsaya lokacin yaran sun yi bacci. Sai da mai gadi ya leƙo ya gane su ne kafin ya buɗe musu gate. Shiga motar ta yi yana wucewa gurin parking. Kana suka fito hannunta ɗauke da yarinyar. Rayyan kuma na hannun Ilham. Da haka suka nufi ɓangaren Amjad. Kiɗin ta ciro daga cikin jakarta ta buɗe ƙofar, kana suka shiga ciki. A falo ta kwantar da su tana kallon Ilham wacce ta juya za ta fita. "Ki je ki dawo, ina jiran ki. Sannan ki duba min tun daga kan Nabila har zuwa Hanifa idan suna gida ko sun tafi Islamiyya." Ta yi maganar a kausashe. Kai sai ka rantse ba ita bace wacce yaran nan suka sanya ta dariya. "To anti." Da haka ta nufi cikin gidan. Bata daɗe ba kuwa ta dawo da gudu. Lokacin Aima ta cire kayanta ya rage saura farar abaya kawai. Kallon Ilham ɗin ta yi tana jiran ta ji me za ta ce. Kamar ta san me take nufi, ai kuwa ta buɗe baki tana faɗin, "Anti Aima, wallahi ba su je ba. Wai sai yanzu za su tafi, duk sun bar ma hijabai za su fita." Tashi ta yi ta nufi cikin gidan. Hango su ta yi za su fita da sauri. Murmushin mugunta ta yi ta ɗaga murya ta ce, "Idan ɗaya daga cikinku ya yi tako ɗaya sai na masa abin da ba zai taɓa mantawa ba." Yau sun san kashinsu ya bushe sai kawai suka fara kuka. Sake ɗaga murya ta yi a kausashi tana faɗin, "Ku iso gurin nan da tsallen kwaɗo." Kuka yaran suka fara yi suna faɗin, "Anti, mun tuba, ki yi haƙuri, ba za mu sake yi ba. Gobe za mu je Islamiyyar," suka haɗa baki suna faɗi. "Kar ku bari na sake magana sau biyu a wurin nan." Kamar awaki haka suka zube suna tsallen kwaɗo. Nabila ƙanwar Marwan, wadda shekarunta 6 a duniya, ita ce ta soma kuka tana faɗin, "Anti, ki yi haƙuri." Hararata ta yi tana duban Ilham, wacce take ta zuba dariya, kana ta ce, "Ɗauko min kujera." Da gudu ta nufa ta ɗauko kujerar. Hanifa da dama ba kayan kirki ba ne a jikinta, amma ta bar mu babban hijabin Islamiyya kawai. Wai da sunan za ta je Islamiyya. Dawa Ilham ta yi hannunta ɗauke da kujerar roba. Ta ajiye a gaban apartment ɗin. Kana ta tsaya tana musu dariya. Zama Aima ta yi ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Kafin ka ce mai tuni sun fara tsallen kwaɗo. Tun daga bakin gate zuwa gurin Aiman domin akwai tafiya sosai. Bare kuma a ce ka yi tsallen kwaɗo. Kai ka san tafiyar ba na yanzu ba ne. Haka suka yi ta yin tsallen kwaɗon nan. Nabila ƙanwar Marwan tuni ta fara kuka har da majina. Ita kuwa Na'ima autar sukari ma sai cewa take, "Anti matar ya Amjad, ki yi haƙuri." Haka take ta faɗa tana kuka. Mazan gidan dama sun tafi sallar la'asar. Tun daga kan yaran har samari da iyaye duk sun fita masallaci. Haka ta saka tsallen kwaɗon nan sau biyu suna yi.
Masu aikin gidan sai tausayinsu suke yi, waɗansu kuma sai cewa suke hakan ne daidai. Dawa suka yi daga masallaci. Hanif sai surutu yake yi, wai ba idar da sallah da wuri ba. Suna shigowa suka tsaya cak. Kawu Ahmadu ne ya ce, "Me haka, me kuke yi?" Volume suka ƙara ganin mazan gidan sun dawo. Ilham ce ta nufo su da sauri tana faɗin, "Baba, sun yi laifi ne." Kawu Bello ne ya ce, "Waye saka su haka?" "Anti Aima ce." Marwan ne ya yi dariya yana faɗin, "Yanzu gidan zai dawo hayyacinsa tunda Hajjaji ta dawo bakin aiki. Dama na yi missing ɗin dramar gidan nan wallahi." Ƙarasowa suka yi, nan suka ganta zaune akan kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hannunta ɗauke da laptop tana daddannawa. Kawu Bello ya ce, "Mama na." Da sauri ta ɗago kai tana kallon su. Dan bata yi tsammanin za su dawo yanzu ba. Tashi tsaye ta yi tana faɗin, "Baba, ina wuni?" "Lafiya lau mamana, ya aikin yau ɗin?" "To alhamdulillah za mu ce." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." "Amin," ta faɗa tana kallon mutanen gurin. Kamar ba za ta gaishe su ba, sai kuma ta sunkuyar da kai tana cewa, "Ina wunin ku?" "Lafiya," suka haɗa baki suna amsawa. Kafin Kawu Bello ya kuma cewa, "Me yaran nan suka yi na ga sai tsallan kwaɗo suke yi, har da auta fa a ciki mamana?" Haɗe fuska ta yi ta ce, "Baba, tun kafin na fita na ce musu su je Islamiyya, amma har na je na gama case a kotu, na wuce rigar Arɗo kafin na dawo gida. Amma wai sai yanzu da suka bar ma manyan hijabai wai da sunan za su je Islamiyya." Ta yi maganar ranta a matuƙar ɓaci. "Shi ne za ki saka su tsallen kwaɗo, Aima?" Amjad ya faɗa a ɗan tsawace. Kallonsa ta yi da mamaki, kafin ita ma ranta a ɓace ta ce, "Ai wannan ne ƙaramin punishment ɗin da zan fara basu. Tunda su junansu rashin jin magana ko? Aima, ni kike ɗaga wa murya? Ni ba ɗaga maka murya nake ba. To ki bar yaran nan su tafi. Ai bayan laifin rashin zuwan su Islamiyya akwai wani laifin da Hanifa da Karima da Anisa suka yi, kuma wallahi sai na yi maganin su." Ta yi maganar tana musu kallon warning. Kawu Bello ne ya yi murmushi yana faɗin, "Mamana, komai kika yi ba kya laifi, amma a sassauta musu idan da hali." Kunya ta ji tunawa da ta yi a gaban sirikinta ta yi wa mijinta tsawa. Sai ta ce, "To shikenan baba." Wucewa ciki Kawu Bello da Ahmadu suka yi. Ya rage saura Amjad, Marwan, Abdul, Naif da kuma Hanif. Kallonta Abdul yayi yana faɗin, "Matar Big Bro, a cire su Nabila da Auta mana." Hararsa ta yi tana faɗin, "Ban hana ka faɗa min sunan nan ba? Kaina a ƙasa, ina neman afuwa." Yayi maganar yana sunkuyar da kai. "Better," ta faɗa tana nufar gurin su Hanifa. Kallon su ta yi tana mai harɗe hannuwanta a ƙirji, kana ta ce, "Karima, Hanifa, Anisa, ku tsaya. Sauran ku tashi ku tafi. Idan kun ga dama gobe kar ku je Islamiyya." Da sauri suka ce, "Anti, za mu je, mun gode." Da haka kowace ta nufi ɓangaren su tana jan ƙafarta. Kallon su ta yi tana nufar hanyar apartment ɗin Amjad ta ce, "Ku biyo bayana." A ɗan tsorace suka haɗa idanu kafin suka bi bayanta. Kallon Marwan Amjad yayi yana faɗin, "Sai ka ce ita ce mijin, ni ne matar. Kallon yaronta kawai take min." Dariya ya kwashe da shi yana faɗin, "Kai ma ka san ta dawo bakin aiki ai, kuma tun da dama ba son ka take ba sai haƙuri kawai za ka yi. Ko me yaran nan suka yi mata yau kuma oho, idan ban je ba wallahi sai ta musu duka, na san halin matar nan." Da haka yayi sauri ya nufi ɗakin shi ma. Dariya Marwan yayi ya wuce ɗakinsa. Bayan sun shigo ne suka tsaya kallonta. Ɗaki ta shiga, bata daɗe ba ta fito hannunta ɗauke da dorina. Ba shiri suka ja da baya za su gudu. "Ko ɗakin waye kuka je sai na bi ku," ta faɗa tana isowa falon. Kana ta kulle su tana cewa, "Ku cire hijab ɗin ƙaryar da kuka saka." Anisa wacce ita ce ƙarama ta ce, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri." "Babu haƙurin da zan yi, is better ma ku cire. Ai kun zama 'yan iska ko tunda ba za ku sanya kayan kirki ba a jikinku." Ta yi maganar cikin ɗaga murya. Kuka Karima ta fara tana faɗin, "Anti, na bi Allah na biki. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Dafe kanta ta yi na wasu mintuna, ta fi minti 3 a haka kafin ta tashi. Ba su ankara ba ta fara zuba musu dorinar ta ko'ina. Babu abin da kake ji sai kukansu. Tuni Rayyan ya farka a tsorace yana kuka, sai ihun ya cika falon. Da gudu Amjad ya ƙaraso ya karɓe dorinar a hannunta, yana faɗin, "Wai yau lafiyarki kuwa? Me yaran nan suka yi miki ne? Ki duba yadda kika fasa musu jiki fa Aima." Muryar ta har rawa yake gurin faɗin, "Ka duba kayan da ke jikinsu mana. Sai ka ce ‘yan ƙwaya? Don ubansu haka aka koya musu tarbiyya ne? Ko dan sun ga babu wanda yake kula su ne shi yasa za su fara fanɗarewa? Duk mutuwar da ake yi a gidan nan bai ishe su ishara ba? Sai sun fita yawon karuwanci? Ko dan ba a taɓa kashe na kusa da su ba ne? Ai kafin su haukatar da ni, ni zan fara haukatar da su, ‘yan iska kawai." Ta ƙara shi faɗin haka, tana warce dorinar ta fara zuba wa Hanifa.
Sake warcewa yana faɗin, "Wai Aima, are you out of your sense? Me haka? Ki duba yadda yaron nan yake kuka mana saboda wannan ihun. Kuma ai," gagara ƙarasa maganar yayi lokacin da idanunsa ya sauka akan yarinyar. Duban Aima yayi, yana nuna yarinyar da hannu yana faɗin, "Waye wannan kuma?" Kallon abin da yake nunawa ta yi, kana ta ce, "Daughter na ce." "Okay." Abin da ya faɗa kenan kafin ya duba gurin da su Karima suke, waɗanda tuni sun yi shiru suna kallon yarinyar. Ya ce, "Yau dai na taimake ku. Idan kun ga dama, gobe ku yi kalar wannan shigar da kuka yi a yau, kun ji? Za mu ga waye zai taimake ku a hannunta, ku fice min daga nan." Ya ƙarashe maganar cikin ɗaga murya. Da sauri suka fita a falon har suna buge juna. Dawo da kallonsa ya yi kan Aima yana faɗin, "'Yar waye?" "Nawa," ta faɗa a gadarance. "'Yar waye?" Ya kuma maimaitawa. "Nawa mana," ta sake faɗa tana juya kai ganin kallon da yake binta da shi. "Aima, kar ki bari na kuma maimaita tambayar da na yi miki a karo na uku." Ya yi maganar yana zuba mata sexy eyes ɗinsa. Turo baki ta yi gaba tana faɗin, "Nawa ne." "Aima," ya kira sunanta da ƙarfi, wanda hakan ya sa ta tsorata lokaci guda. Yarinyar kuma ta farka a razana ta sa kuka. Yarinyar Aliyu Baffa ne, wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Sassauta murya yana faɗin, "Shi ne za ki ɗauke ta? Bayan kin san yanayin da gidan nan yake ciki?" "Babu yanda zan yi ne, ya bar min amana ne," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Takawa ya yi zuwa gurin yarinyar wacce tun ɗazu take kuka. Ya ɗauke ta yana faɗin, "Me sunanta?" Kallon yadda suka yi kama da yarinyar take, kafin ta ce, "Ban tambaya ba." Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Rayyana, sunan yayi sosai." Aima ta faɗa tana kallon yadda tsanar yarinyar ƙarara idon Rayyan. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Rayyan, menene ya faru?" Kamar jira yake a tambaye shi, kawai ya fashe da kuka mai ƙarfi yana faɗin, "Ammi, a ce Abbi ya sauke ta." Da mamaki Amjad yake kallonsa. A ransa kuwa tunawa da ya yi da matarsa Aliya. Ita ma haka take da mugun kishi. Idan ta kalle shi da Aima suna tsaye ko suna magana. Ranar kwana za ta yi tana kuka ko ta ƙi cin abinci. Gashi yanzu yaronta ya ɗauka. Ta san sarai me yake tunani, hakan yasa ta ce, "Rayyan, ai ƙanwarka ce." Da sauri ya ce, "A'a, ba na shan ta Allah." Amjad ne ya ce, "Okay, me ta yi maka?" "Ba shanta ne kawai." Ya faɗa yana sauka akan kujera ya ruga da gudu zuwa waje yana kuka. Da kallon mamaki suka bi shi, kusan a tare suka ce, "Oh, namiji da kishi kuma?" Kallon juna suka yi kafin Amjad ya ce, "Kamar fa yunwa take ji." Karɓar ta Aima ta yi ta nufi bedroom. Amjad kuma ya yi hanyar waje gurin Rayyan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.